Nawa. Yana mu yana muku tafa min.
Ko shakka babu, kowane irin rukuni na shugabanci abin da yake buƙata ba kuma ba ne face nuna kulawa da tausayi ga al'umma. Ire-iren wancan nau'i na al'umma suke da kyakkyawar zuciya, su ne ya kamata su zamto gaba-gaba wajen jagoranta al'umma. Magana nake kan Honorable Engineer Dr. Ibrahim Yakub Guru, mutumin da ya shura kan kyautata al'ummar yankinsa, ba wai a baki ba kawai, hatta jadawalin dukkanin ayyuka da ya gudanar na zayyane. Mutumin da ya shura wajen ƙarfafa zuciya ga matasa, musamman wajen samar musu da aikin yi. Al'ummar ƙaramar hukumar Guru, Yusufari, Macina da kuma Karasuwa. Tabbas ne yaba dukkanin ƙoƙari da Dr. Ibrahim Guru yake yi, domin ayyuka ne wadda ko mai riƙe da madafan iko sai ya jajirce ka iya yin wannan ayyuka.
Aiki, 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 aiki komi dare.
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 Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
To mai sauraro, bari in haɗa ku da wakilinmu Isa Usman Kigin domin fayyace muku irin ayyukan alkhairin da shi Honorable Engineer Dr. Ibrahim Yakub Guru yayi wa al'ummarsa a wannan yanki.
Raba alkhairi bana magamu.
Wannan shine kundin ayyukan ɗan takarar majalisar tarayya na Macina, Guru, Karasuwa da Yusufari, wato Honorable Dr. Ibrahim Guru, tare da ni Isa Usman Kigin.
Aiki komi dare.
Gyara da sabunta gidan gyaran hali, kana ya bar tallafin katifin bacci ga kullallu, rabe-raben katifin bacci ga zawarawa da suka yi aure, ƙarfafa matasa zuciya wajen ba su jarin dogaro da kai, bayar tallafin abin shimfiɗa da filo ga asibitin FMC Guru, ya yi gyaran motocin ɗaukar gawa, raba tallafin katifu a lokacin Ramadan, ya kuma raba gilashi mai ƙara ƙarfin gani ga masu matsalar gani. Abin burgewar shine ya raba kujerun zama na zamani da kafa famfuna a dukkanin masallatai da gidajen masu unguwanni, raba tallafin littattafai ga abin rubutu ga makarantun Islamiyya, ya kuma gyara bohol da famfunan ruwa a Guru, ba da tallafin sabon kayan makarantu ga marayu. A ƙoƙarinsa na jajircewa, kana ya koya wa matan Guru, Karasuwa da Yusufari da Macina yadda ake sarrafa sabulu da turare da kuma yadda ake yin man shafawa na zamani.
Maraba da wakilinmu Isa Usman Kigin. To da rahoton nasa kuma za mu koma dandalin namu na marabtar rawayin al'umma, wadda muka karɓi bakuncin Honorable Yakubu Tola, mataimaki na musamman ga injiniya Dr. Ibrahim Yakub Guru, shi ma ya shigo cikin shirin da kalamansa na yabo ga mai gidan nasa. To Honorable Yakubu Ali, barka da shigowa cikin shirin namu na musamman na baje kolin kundin ayyuka Honorable Engineer kuma Dr. Ibrahim Yakubu, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Guru, Yusufari, Macina da kuma Karasuwa. Akwai ayyuka na alkhairi da Honorable yake a wannan yanki nasa tun kafin ma ya nuna sha'awar sa tsaya takara a majalisar tarayya. Wani irin ayyuka ne da ake ta faɗarsa ne haka?
Eh, ayyuka ɗin sun kasu kashi daban-daban. Akwai harkar empowerment, tallafawa matasa da ayyukan yi, akwai musu sana'a, sannan kuma a ba su jari. Sannan akwai harkar kiwon lafiya, sannan akwai harkar marayu, wanda harkar marayu ma ya kafa ya zama wannan permanent ne, ba su ilimi, biyan kuɗin makaranta da kuma irin takardu. Kuma yanzu har yanzu ana yin wannan abu. Wannan abu nashi da yake yi shi ya kawo ƙwarin gwiwar mutane, suka yi sha'awar da me zai hana a fito da shi zai nemi takara. Kasan shi Injiniya Ibrahim Yakubu Nguru.
Shin wannan ayyuka da Honorable ta Injiniya Dr. Ibrahim Yakub yake yi, shin ayyuka ne wadda tun kafin ya nemi takarar majalisar tarayya yake yin su, kuma daman sai bayan ya nemi takarar yake yin su a matsayin tagomashin takarar da yake nema?
Wani ayyuka na dama tun kan ya nemi takara na ma ya fara yin su, kuma yin su ne ma da nuna kula da mutane ya sa mutane suka nemi ya fito takara.
To duba da yanayi na kyawawan halaye da ake faɗa na Injiniya Ibrahim Yakub Nguru, halayya ce ta kyau wadda ake buƙatar kowane ɗan siyasa ko kuma duk wani wakili na yanki ya jajirce wajen tallafa al'ummarsa, walau a harkar lafiya ne ko kuma harkar ilimi. Me Honorable Engineer Yakub yake a wannan ɓangare?
Ya yi harkar empowerment, wanda muka zakulo zararen matasa da mata daga kowane local government, muka koya musu sana'a, sannan kuma aka ba su tallafi na jari wanda za su kure za su riƙe kansu. Sannan a harkar kiwon lafiya ya taimaka marasa lafiya da asibitoci, an ba su bedsheet da pillowcase, har da ma ita asibitin gwamnatin tarayya da ke garin Barno da ƙaramar hukumar nan ita ma an ba ta wani tallafi. Sannan akwai harkar da muka yi ta empowerment na irin mashaya, masu shan ƙwaya, mata da maza, aka yi rehabilitation nasu Islamically da kuma harkar boko, sannan kuma aka ba su jari.
To, mai sauraro da ce wannan ayyukan da shi Honorable Ibrahim Yakub Nguru yake yi, anya ba ayyuka ba ne wadda iya 'yan jam'iyyar APC ne na wannan yanki yake amfani?
Ai da muka tayi zakulo mutane, ba mu ma bi ta harkar 'yan siyasa ba, ta masu unguwanni muka bi, su suka ba mu asalin mutanen da su ne suke buƙatar wa'annan empowerment, aka zo aka ba su. Ta hanyar unguwa, masu unguwanni muka bi, su suka ba mu mutane matasa wanda suna buƙatar wannan empowerment da aka zo aka zo. Kaga ba ma ta hanyar ma layin siyasa muka zo, bantana a ce an kama na 'yan siyasa.
To, a gurguje, wani fata zaka shi Honorable Engineer Yakubu?
A fatan na ga Injiniya Ibrahim Yakubu Unguru, wannan abu ne da ya ɗauko, Ubangiji Allah taimake ya daha masa ya ɗore akan wannan abu din. Saboda wannan tafiya ce mai kyau, kuma asalin wannan tafiya ta yi mai kyau da ya sa cikin zuciyarsa, shi yasa ma muke tare da shi, kuma al'umma suka neme da ya zo tsaya wannan takara ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Nguru, Karasuwa da kuma Yusufari. Ko bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, a ibtila'i da aka yi ma na ruwa da aka yi, shine mutum na farko daga cikin mutanen da suke wajen gari wanda ya fara yin bidiyo ya nuna alhini da jajanta ga mutanen da suka samu ibtila'i na ruwa a wannan ƙarin hukuma. To muna masu fatan alheri, Ubangiji Allah daha masa, kuma ko Allah daha mana ɗauke da ya ɗora ma kai, Allah daha mana kuma ɗauka masa amana.
Honorable Yakubu Ali Tola kenan, wadda da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin. Amma kafin nan, ga wata sanarwa ta musamman. Ƙungiyar gamayyar matasan APC masu muradin kawo ci gaba na farin ciki gayyatar dukkanin al'umma zuwa bikin karamawa da za su yi wa Honorable Engineer Ibrahim Yakubu Guru a ranar 3 ga watan Satumba na shekarar 2023. A rukunin wanda za a karama sun haɗa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu GCFR da kuma wasu jigajigan jam'iyyar ta APC wadda suka taka rawar gani da kawo ci gaba ga al'ummar su. A madadin Muhammad Suleiman Yobe da ya ɗauki nauyin kawo muku shirin da kuma dukkanin wakilanmu da kuka saurari muryoyinsu, inda na shirya na gabatar, suna na Sa'idu Ahmad Ibrahim, nake cewa mu huta lafiya.
Aiki, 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 aiki komi dare.
Aiki, aiki, aiki.